Wannan wani sirri ne na suratu Yasin, wato zuciyar Alƙur'ani. Kuma ana yin wannan aiki dan wato biyan buƙata da neman samun ijaba a cikin addu'a. Kana da wata buƙata muhimmiya mai girma da ka sa a gaba ko kake ta fama ma, amma abu ya ci tura, gina gida ne, sayan fili ne, a'a sayan mota ne, a'a menene ma dai, ko menene, hidiman aure ne, zaka aura ko zaka aurar, duka abunda za a yi na hidima a cikin sabgogin ana so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗo da shi a samu a yi. To wannan aikin duka za a iya yi. A'a, kai ma kana so ka saida wurin ne, filin ko gida, duka za a iya yin wannan aikin. Duk abin da yake babbar buƙata ko abin da yake ya turke ana ta fama, to in Allah ya yarda sai a yi wannan aikin na suratu Yasin da wannan addu'a. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda aikin yake shine zaka yi alwala da niyyar biyan buƙata, da niyyar amsa addu'a, tare da hudurul qalb, wato halartowar zuciya a lokacin da zaka yi aikin, ka tara hankalinka guri guda. Bayan ka yi alwala sai ka yi nafila raka'a biyu da abin da ya sawwaƙa na Alƙur'ani. Bayan Fatiha ka karanta surorin da kaga dama. Bayan ka idar, ka zauna ka kalli alƙibla, sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 100. To bayan ka yi ƙafa 100, to sai ka fara karanta suratu Yasin. Amma za ka tsaya gurare guda uku, domin guraren ijabanta akwai wanda suke kawo gurare huɗu, akwai wanda suke kawo gurare uku. To wannan mai gurare ukun ce. Akwai mai guda bakwai kuma wanda su mubin mubin kenan. To wannan mai tsayawa gurare guda uku ne. Na farko za ka tsaya a wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, za ka tsaya a nan. Idan ka tsaya akwai addu'ar da za ka karanta. Guri na biyu za ka tsaya shine wa kullum fi falakin yasbahun, za ka tsaya a nan shi ma ka karanta wannan addu'ar. Guri na uku shine salamun ƙaulan min rabbir rahim. To ita salamun ɗin ka tsaya za ka maimaita ta 104, 34 ko 40 ko ƙafa 7, duk wanda ka yi yayi, sai dai 40 ɗin shine hai. Shi gurare guda biyu na farko, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, in ka tsaya addu'a za ka yi kai da kanka, ka ɗaga hannu ka faɗi buƙatarka. Wa kullum fi falakin yasbahun, shi ma addu'a za ka yi da kanka taka wadda za ka yi akan buƙatan. To shi kuma salamun ƙaulan min rabbir rahim, in ka zo za ka tsaya ne ka maimaita shi so 34 ko so 40 ko so 7. To sai ka wuce ka ƙarasa suran. Idan ka ƙarasa, to sai ka karanta wannan addu'ar. Sai ka karanta wannan addu'ar. Wannan addu'a da zan karanta za a same ta rubuce a cikin channel na WhatsApp. Da Allah masu ɗaukan bidiyo na TikTok, da Allah ku dinga taimakawa ku ɗauki wannan channel ɗin kuna sakawa mutane, don ku kuke sakawa a TikTok ko mutane suna ta tambayan channel channel. Da Allah ku dinga sa musu link ɗin don su dinga samu su ga cikamakin abin da suka ga za su iya aikatawa na ibada, kuma kuna da lada. To addu'an gata: Subhanal mufarriji an kulli mahzunin, subhanal mukhallisi min kulli masjunin, subhanal munaffisi an kulli madyunin, subhanal alimi bi kulli maknunin, subhana man ja'ala khaza'inahu bainal kafi wan nuni, subhana man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allahumma iftah li abwaaba rahmatika wa abwaaba khaza'inika bihaqqi surati Yasin wa bihaqqi surati Yasin Wa tafaddulika wa karamika ya arhamar rahimin. To in ka faɗi wannan, to sai ka ce ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij so 100. To in ka yi, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka gama aikin. Wannan yasin kun fayakun kenan. Eh, wannan yasin kun fayakun. In kai sadaka, in kana da hali kai ƙurbani da yanka. Yanka yana daga cikin ibadu wanda suke wato masu matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan aiki dai gashi nan kun fayakun ne insha Allah. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.